Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar A da marigayi Muhammadu Buhari ya kafa sun shiga rudani kan wadda za su marawa baya a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. 'Ya'yan tsohuwar jam'iyyar CPC da marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kafa ta shiga rikici kan zaɓe mai zuwa. Kawunan sun rabu ne dangane da wadda za su marawa baya a zaɓen shugaban kasa na 2027, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ko tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar. Daily Trust ta wallafa cewa tsohon shugaba Buhari, wadda ya rasu a watan Yuli a wani asibiti da ke London, ya kasance ginshikin dunkulewar jam'iyyar CPC, ACN da kuma NNPP. Sauran jam'iyyu da suka haɗa kai wajen fatattakar PDP daga mulki sun haɗa da wani ɓangaren APGA, inda a shekarar 2013 aka kafa APC. Bayan rasuwarsa, 'yan CPC sun shiga cikin rudani, inda wasu daga cikinsu suka bayyana goyon bayan su ga Atiku Abubakar, wasu kuma suna tare da Bola Ahmed Tinubu. Daga cikin fitattun 'yan CPC akwai kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas, Tunde Bakare da tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura. Sauran sun hada da tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Masari da kuma gwamnan jihar Katsina na yanzu Dikko Umar Radda. A makon da ya gabata, Atiku ya karɓi bakuncin wasu tsoffin shugabannin CPC a gidansa da ke Abuja, inda suka bayyana goyon bayansu ga tsayawa takara a 2027. Atiku ya kuma wallafa bidiyon taron a shafinsa na X, yana bayyana niyyar kafa sabuwar kawance da zai sauya mulkin Tinubu. Sai dai wata sanarwa daga ƙungiyar tsoffin shugabannin jihohin CPC mai mutane 36 ta bayyana cewa 20 daga cikinsu suna tare da Tinubu, yayin da 16 daga ciki suna bayan Atiku Abubakar. Shugabannin ƙungiyar sun ce akwai matsin lamba da kuma biyan kuɗi daga wasu 'yan adawa da ya sa wasu 'ya'yan suke sauya sheka. Kungiyar ta ce, "Mun mai da martani cewa mu 20 muna tare da APC, ba za mu bar APC ba." Sun roki gwamnatin Tinubu da shugabannin APC da su daina wulaƙanta sashin CPC a cikin jam'iyyar, don a kudu tare a tsira tare. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.